Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli Dandalin Kannywood tare da ni, Amina Tahir Muhammad Roswa. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake shiga masana'antar shirya fina-finai ta Hausa domin ya zaƙulo muku irin mutanen da suke ba da gudunmawa ta ɓangaren shirya fina-finai da masu ɗaukan nauyin shi da jaruman da mawaƙa da masu ma yi musu kwalliya ga baki ɗaya. A yau insha Allah muna tare da ɗaya babban baƙonmu wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙa a harkar Kannywood. Idan baƙonmu ya shirya, za ka wa masu kallon mu sallama.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu so mu ji cikakken sunan baƙonmu da kuma tarihinsa a taƙaice.
To, cikakken sunana shine sunana Adam, inkiyata kuma Adamsu Mai Waƙa. Tarihina shine ni mawaƙi ne, sannan kuma waƙata da nake yi na samu tun asali ne tun ina ɗan shekara bai fi 15 ba haka.
To Adams, kafin mu je ga ɓangaren waƙa, za mu so mu ji tarihinka tun daga farko a taƙaice haka.
Gaskiya. Tarihina a nan shine ni ɗan garin Katsina ne.
Na'am.
Mahaifata a Katsina take. Sannan kuma na tashi a can wani ƙauye da ake kira Unguwar Sama'i.
Na'am.
Torai kenan. To, a nan dai karatu ne ya kawo ni, ya sa har kuma muka kammala karatunmu, sannan kuma na shiga harkar waƙa. Kuma harkar waƙa na shiganta ne domin jan wani ra'ayi sakamakon wani abu da ya faru, shi sa har ya ja ra'ayina na ji ina da emotion ɗin da zan iya yi a kan harkar waƙa.
To Malam Adamsy, kafin a kai ga zuwa wannan gurin, za mu so mu ji yaya ka samu wannan suna Adamsy. Da tun asali ana gaya maka ne ko kuma sai yanzu da ka fara harkar waƙa sannan sunan ya zo?
To, a haƙiƙanin gaskiya sunana da ake kira na mafi majority da yake mu tagwaye ne, kusan mu 'yan uku ne. Akwai Hassan, akwai Usaini, akwai sunana Gambo.
Ka ce da 'yan tagwaye nake tare.
Amma kuma wasu sun kira ni, akan kira na da sunana Adam. Inkiya kuma ta waƙa ake kira na da suna Adamsy.
Na'am.
Shi wannan suna abin da ya samo asali shine a can baya wani fim da Adam A. Zango yayi. To mun kasance muna irin wankan nan na suit, muyi shiga complete, duk wanda aka ce yau ga wani abun nan design na kaya da aka fitar da shi ko A.
Mm. Mm.
Zango ya fitar ko kuma dai wani ɗaya daga cikin jarumanmu na Kannywood, mukan yin ƙoƙari mu kuma mu kawo sa mu sa domin za ka ga jama'a.
Mm, za ku yi kenan. Mm.
To a nan lokacin da na yi wannan wankan na coat na suit ɗin nan, sai mutane suke cewa kai, da yake na yi sai na ɗan ɗora ta a hannu haka.
Mm. Mm.
Wani yana ganin na ɗan ɗora 'yar sandan na ƙasa yake kai, ya ce mun yanda ka san A.
Eh, gayu kenan.
Zangon ne kan shi gaskiya Adamsy kawai sak ba matsala.
Mm.
Kawai sai na yi murmushi. To tun daga nan wannan sunan sai ya bi ni, kuma wannan sunan nakan yin amfani da shi a ko'ina. Yanzu ni ko a ina garin namu ma kowa in dai baka ce Adamsy Mai Waƙa ma ba kowa ya san ni da wani suna ba. Wancan sunan ma na tagwaye gaba ɗaya ya ɓace, amma dai an fi kiran sunana duk inda dai ka ce Adamsy Mai Waƙa kowa ya fi sani sunana da wannan.
Ya ɓace. To masha Allah. Malam Adamsy, zuwa yanzu da wace shekara ka fara yin waƙa?
To, na fara a yanzu aƙalla zan kai kusan shekara 10 ko kuma shekara 12 ina harkar waƙa.
Mm. To a waƙar ka san akwai ɓangare-ɓangare, wasu za su yi waƙa ta soyayya, wasu kuma ta akwai ta hip hop, akwai waye. Kai a wane ɓangare kake ba da gudunmawarka?
To, mu waƙa ta da yake sai in ce na ɗauki ɓangare kusan na soyayya, amma kuma akwai ina taɓa waƙa ta faɗakarwa ita ma.
Na'am. Mhm.
Domin ina bala'in son ni waƙa in ji ina waƙa ta soyayya domin kwantarwa da masoya zuciya.
Mm. Ka ce baban soyayya ne. To zuwa yanzu kamar waƙoƙi guda nawa ka yi?
Na'am. Gaskiya a yanzu aƙalla sai dai a kintace, amma zan yi waƙa gaskiya za su kai kusan guda a kintace na dai kawai dai akwai waƙa kusan guda 80 a ƙasa.
Waƙoƙi wanda ne haka a kintace na.
To, waƙoƙin naka kana yin album ne kana fitar da su, ko kuma kana da shirin fara yi ne nan gaba?
Eh, gaskiya ban fitar da album ba, amma ina shirye-shirye, dan a yau ma akwai wani aiki da za mu fita na wani fim da muke, Ƙabilanci. Kuma abin da ya tsaye da fim ɗin sakamakon wani Baba Tage marigayi, Allah ji kansa, wanda da shi kusan shi ne ma jagoran fim ɗin namu, kuma rasuwar tasa ta sa aikin ya tsaya. Amma kuma yau an kira ni za mu fita, yanzu haka abokan aikin ma suna can. To a can daman a wannan gaɓar muke fita, idan muka fita ake da ra'ayin da za a fara fitar da album na bidiyo. Wannan shine abin da ke.
Kenan bayan harkar waƙa kana ba da gudunmawa kuma gurin shirya fina-finai kenan?
Eh.
To, za mu so mu ji wani irin wani fim da wani fim ne wanda ka kasance kana da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shi.
To, fim ɗin dai da shi ne dai wanda muka fara yi, wannan shi ne sabo, don ni ban fara ma sai dai in yi comedy haka da sauran ko gayyata gidan bikin an gayyace na yi waƙar biki, amma fim ɗinmu shine na farko wanda na fara, Ƙabilanci. Sunan fim ɗin Ƙabilanci. Yanzu ma season ne akan aikinsa ake yanzu haka.
To, wane irin ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale sosai sosai, don ba zan taɓa mantawa ba, shekarun baya, kusan shekara 3, na rubuta wasu waƙoƙi, kundin waƙoƙina da na haɗa. Duk da dai an ce shi abu ba wai kama ko suna ke ko wani abu. Akwai wani lokaci da wani bawan Allah da ya zo, har yanzu abun yana ɗan tsaya mun a zuciya. Lokacin da na rubuta na ce ina son waƙa, yake kallo na, kai me za ka yi da waƙa, kai a matsayin kamar wani ba ma ka san me, kawai ka tsaya ka san me kake, amma me za ka yi da waƙa? Kawai sai ya karɓi takaddun, kawai ya jefa su cikin wuta. Duk da cewa dai na ɗauki wasu daga ciki. To amma abin da yake birge ni, duk lokacin da ka san an ce ita idan an yi wa mutum irin wannan, a ko hasada sai in ce taki ne shi. Sannan akwai waƙar da na yi wa ciyaman Rara. A kuma da na yi masa, na fuskanci dai ƙalubale ita ma akan wannan waƙar. Duk da waƙa ce dai har yanzu bata je gare sa ba. Na yi masa waƙa saboda kawai ina son sa, kuma na ga ɗan jihata ne. Shi yasa na zauna na yi masa waƙa, na rera masa. Na je har gurinsa, mun samu mun yi magana da shi, sai ya ce in sako in ba Aminu yaronsa. To Aminu ne dai har yanzu bai miƙa play CD ɗin nasa ba zuwa ga shi ciyaman mai gida. To amma duk da dai wannan shi ba wani ƙalubale mune, duk da ita rayuwa takan zuwa ɗayan biyu ne, faɗuwa ma nasara ce, kuma samun nasarar nasara ce ita ma. To a wannan gaɓar abubuwa da dama sun ɗan faffaru, wanda wani abun ma dai kawai sai dai ka shafe ka bar wa zuciyarka. To kin ji irin wasu ƙalubale da na samu.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood ne daga nan tashar Mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, Za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To, barkanmu da dawowa. Malam Adamsy, ka san a kowane irin da aka samu ƙalubale a rayuwa, to dole akwai nasarori a cikin tafiyar. To wane irin nasarori ka samu a harkar wannan waƙa da kake yi?
To, nasarori an samu ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na samu nasara sosai ta yadda aiki yake zuwa mun ta harkar waƙa. A ban mantawa akwai waƙoƙin da na yi na biki wanda aka gayyace ni har garin Adamawa, kuma na je garin nan aka karrama ni. Na samu duk abin da nake so, duk da abin da ya sa an samu tsaiko. Kuma gaskiya waƙa alhamdulillahi ta yi mana riga, ta yi mana wando, ta yi mana komai da komai, duk abin da dai ake cewa na wasu abubuwa daidai gwargwado Ubangiji Allah ya sa a waƙa mun yi wani abubuwa haka dai da sauransu. Kuma sannan har yanzu har gobe akan kira mu a ba mu aiki, ko a ce mu zauna mu yi creating, mu fitar da aiki na ɓangaren waƙa da za a sa a fim ko kuma makamancinsu. Duk da dai akwai wani shi ma wani jarumi a cikin Kano, na ɗan shafa na ɗan manta sunansa. Akwai waƙoƙi na da ya buƙaci shi ma yana so zai ɗan yi album da su, ya fara ɗan fiffitar da su haka da sauransu. Sai muka ɗan yi magana na ɗan tura masa. To duk wannan ma yanzu dai ake miƙa saƙonnin waƙoƙin su kan zuwa a ko'ina dai gurin jama'a su ƙara faffaso haka dai da sauransu.
Na'am. To wata waƙa ce wadda bakandamiyarka, wadda za a ce idan an ji ta za a san cewa eh, Adamsy ne? Kuma tunda duba da yadda kake waƙa, maybe akwai waɗanda ake saka su a cikin fina-finai. To wace waƙa ce wadda ka yi aka sa ta a cikin fim?
To, a yanzu dai akwai, ba a saka ba tukunna. Akwai wata waƙa da na yi, Aminan Juna, wadda ita kuma da akwai wani fim da za a saka, 'Yar Kishiya, da yake shi ma akwai ci gabansa, sai aka dakatar da aikin tukunna. A lokacin da muke aikin, ni ina aikin waƙa, su kuma suna can suna aikin fim ɗin. To a lokacin ban kawo musu aikin da wuri ba har ta zo akan season ɗin ƙadamin kuma ba a fitar da waƙar ba, su suna jira, ni kuma ban kammala ba.
Ba lokaci ya ƙure.
To wannan ne ta sa aka jinkirta ba a samu an shigar da ita ba, sai dai a gaɓar gaba ake so a ga an sa waƙar.
Na'am. To wata waƙa ce wadda ta zama bakandamiya a gare ka, wadda ta fito da kai ana jin ta an san cewa Adamsy ne ya yi ta?
Gaskiya duk da wasu suna cewa akan ɓoye waƙar farko kuma wasu ba su so su bayyana waƙar ta farko. Gaskiya ni a cikin waƙoƙina wanda suke birge ni ko kuma wacce take birge ni kuma nake ji a zuciyata, ita ce Bakandamiya, waƙata ta farko a duniya. Ita ce waƙa da take birge ni a zuciyata kuma ina jin daɗinta sosai.
To ya sunan waƙar kuma me dalilin da ya sa ka yi ta?
To wannan waƙar sunanta Ummi, sunan waƙar. A ita wannan waƙar ni dai na yi ta ne sakamakon na riski wata soyayya da muka taɓa yi da wata yarinya, duk da dai ba 'yan nan ba ce ba, 'yan Maiduguri ce. To kuma lokacin da muke tafiyar da ita dai haka dai, sai kuma kwatsam rabuwa dai, kin san ba wai an ce an rabu ba ne ba. Akwai ummata da yake ita yarinyar marainiya ce, babanta ya rasu. To baba to nan kuma tana gurin ita mariƙiyar tata. To kuma daga nan ita yarinyar sai ta koma can Maiduguri, yanzu haka ma tana Maiduguri yawwa, eh, tana isar da saƙo zuwa gare ta waƙar.
Kenan waƙar dai saƙo take isarwa gare ta kenan. Yanzu dalilin ta ne ya ja hankalinka kenan haka fara waƙa. Shi yasa ka fi ƙarfi a ɓangaren ta soyayya kenan.
Ya, ƙwarai ƙwarai kuwa.
To ni da masu kallon mu za mu so ka ɗan rera mana kaɗan daga cikin waƙar.
To shi kenan. Ina cewa: Ummi ina sallama miki ruhina, kin ji mai sona da sanki a zuciya ya yawaita dan ni ba zan misalta ba.
Salam ne sallama a gare ki, ki juyo, kin ji mai sona ki zo, kullum ine muki oyoyo, nike nike ƙauna da sanki a zuciya ya yawaita dan ni ba zan misalta ba.
To kowa a cikin harkar shi yana da wanda za a ce kamar shi ne ubangidan shi, ko kuma a ce da shi yake kwaikwayo ko wani abu. To za mu so mu ji waye ubangidan Adamsy.
Gaskiya ni kuma zan iya cewa a nan dai ba ni da mai gida. Ina tafiya ne da kankin kaina, kamar in ce ina neman madogara ga mai gidan. Daman tun farkon asalin waƙata da farawarta, gaskiya ni waƙoƙin Nura M Inuwa suna so samun zuciya. Kusan waƙarsa tana da ilmantarwa da faɗakarwa. Ita takan ja har ra'ayina na ji nakan son kuma in yi waƙa kamar ya wani shi jigo ne a gurina. To amma duk da dai cewa ina iya yin waƙa, in yi bege, soyayya, biki, faɗakarwa, kawai dai both side ko ina. To waƙar da na yi wa gaskiya Rara, na yi wa ciyaman, gaskiya wannan waƙar na ji daɗinta kuma na so a ce mu haɗu da shi domin ina so in fara fito da waƙoƙi na siyasa da nake so in fara yi, domin shi ya kasance a matsayin mai gidana wanda zai ɗora ni akan wani system wanda zan fara, duk da dai cewa mu yara ne a mawaƙan, ba wai ko ina muka je ba. Duk da ita waƙa inda wani a ce inda wani ya kwana, ai inda wani ya je to wani a can ya kwana. To gaskiya ni a yanzu dai a ƙadamin da ake dai ba ni da wani mai gida tsayayye family wanda zan ce mai gidana ne. Nakan dai yin waƙa, nakan kuma zuwa idan na je. Akwai wani ana ce masa Nazifi Usha. Tabbas mun yi magana da shi akan ina so shi ne zai zame min kamar wani jigo na ɓangaren mai gida. Ba zan ce ma yanzu ma ban da mai gidan ba. Right, ina da mai gida kamar su Nazifi Usha, su Adam, su Auwal Adam ɗan Indiya wanda kowa ya fi saninsa, daman kowa ya san sa jarumi ne wanda ya yi waƙoƙi shi ma tun zamanin sai Adam Hassan Nagudu. Shi ma zan iya cewa mai gidana ne, ga kuma su Shebatu su ma suna iya dafa mana dai a cikin harkar. Kuma sannan bugu da ƙari duk inda muka yi harka waƙa, a duk da haka na ɗan yi shafa, akwai wani bawan Allah da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya ɗora ni akan tsari na harkar waƙa. Don gaskiya in bacin shi ma ba zan ce zan tsaya in yi waƙa ba. Lokacin da na rubuta waƙa ta, ana ce masa wannan ɗan sandan ma'aiki, wanda shi ma ya yi waƙoƙi sosai, wanda a haka yanzu haka shi ne ya fara ɗora ni akan tsari na waƙa. Da na rubuta waƙar na zo gurinsa nake yi masa, ya ce gaskiya ina da murya kuma in dage lalle zan ci abinci a harkar waƙa. To a gaskiya a wannan lokacin da a ce bai ɗora ni a kaina ba, a kai ba, to gaskiya zai iya sare min waƙa, zai iya sare min gwiwa a kan waƙar. Zan ji ma kawai ta fita daga raina duk da ina soyayya.
Shi dai ya baka ƙarfin gwiwa kenan.
Yawwa, shi ya bani ƙarfin gwiwa na cewa in dage lalle zan yi wani abun nan a cikin harkar waƙa. To shi yasa har ya kai kawo yanzu nakan iya ƙoƙartawa. Kuma sannan bugu da ƙari ni ma a ƙarƙashina akwai waɗanda suke zuwa nakan iya ɗora musu waƙa idan na je guri, in kana da gyara ko waƙa ka kawo in gyara maka wani abu sansu. Duk muna yi wa abokanan da muke tarayya waɗanda su ma suke kamar ƙarƙashin mu. Ka san ita waƙa an ce hawa hawa ne, wani ya fi ka kai kafi wani. To da wannan dai gaskiya na samu nasara sosai a ɓangaren nan sosai.
To me burin Adamsy a nan gaba?
Gaskiya burina shine ina matuƙar so in ga a harkar waƙa ni na shahara. Duk duniya ta ɗauka ta sanni kuma cewa
Kamar ciyaman kenan.
Eh, gaskiya ina so in ga duniya ta sanni a ko'ina a harkar waƙa, kuma a ko da yaushe mu rinƙa fitar da aikin da cewa masu saurare da masoya birni da ƙauyuka ana cewa wane wane wane. To duk da dai cewa
Eh, an san ka kamar yadda aka san
kamar da yadda aka san ki dai.
Rarara.
To ai shi daman ciyaman ai su sun yi gaba, su ai manya ne dai, su sun yi gaba.
Kana so ka dai ka taddo shi ko in ce ka kere shi ma.
A to ai an ce idan zaka yi roƙo ga Allah ka je da babban masaki. Mu so muke ma Allah ya ba mu dama ma mu wuce matakin nasa.
To Allah ya ba da dama.
To shine abin da nake yi.
To me saƙonka ga masoyanka?
To, saƙona a nan shine ga masoyana, dukkanin ɗaukanin masoya, 'yan uwa, birni da ƙauye, na kewaye, na lungu, na saƙuna, da duk wanda ba su san Adamsy ba, ko kuma jina suke, ko kuma wasu sun taɓa gani na, wasu ba taɓa gani da, wasu kuma jina kawai suke, sai dai su ji waƙoƙina. Dukkanin su ine musu fatan alkhairi, ine musu kuma a fata na alkhairi. Ubangiji Allah ka bar mu tare kuma ya bar mu da masoyanmu. Allah ka bar mu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na yau. Kada ku manta kuna kallon dandalin Kannywood ne a kan tashar Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sadarwa: YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya. To a daidai wannan lokaci ma babban baƙonmu, za ka yi sallama ga masu sauraro.
To, assalamu alaikum dukkaninku, ina fata kowanne ya kasance cikin ƙoshin lafiya, kuma ina wa ɗaukakin al'umma jama'a na ƙasar nan tamu, Ubangiji Allah ka zaunar mana da ƙasar nan tamu lafiya, ka kuma sanya zukatanmu haƙuri a kodayaushe. Duk inda kake tare da masoyi, kamar yadda ɓangaren waƙa sai ka samu ƙalubale, to haka ina so duk inda ka tsinci kanka, wala matashi ne kai, babba ne kai, wane ne kai, ina so ka kasance mutum mai haƙuri da juriya, ka kuma duk abin da kake yi a rayuwa ka kasance mutum mai naci. Duk inda ka sa naci a guri za ka samu abin da kake so. Amma duk inda kake cewa wai a kai ba za ka iya ba, ka gwada. An ce da gwadawa jirgin sama har ya ɗaga, to kai ma ka jaraba za ka iya. Duk mu ma ba wai wayan mu ba ne ko dabarar mu, duk da an ce waƙa baiwa ce, wai wasu sun ce jahili baya waƙa. To
To masu kallon mu, a madadin abokan aiki na, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa mu kasance lafiya.